Allah ka raba mu da bashi. Shi yasa malaman fiqh sun kace daga cikin abubuwan da ke sabubbantar da barin zuwa juma'a, bashi yana ciki. Mutum na biyar ka bashi, kana zato in kun ka haɗu masallacin nan zai yi mata annaci cikin mutane, sai ka yi zaman ka gida ka yi azhar. Abu ya ɓaci ko bai ɓaci ba? Kaga Allah ka raba mu da bashi. Amma ga Najeriya nan kullun ita babu ruwanta, kullun ƙara ciwo bashi ɗaya ake yi. Da mu da 'ya'yanmu da jikokinmu da kama kunne, kowa an ciyo mai bashi. Kuma rasa me an kai da kuɗin nan da an ka ciyo muna. Eh? ‘Yan an ka ce bashin da yanzu tiriliyoyin da ake biyan Najeriya, ‘yan ka ce a raba, kowane ɗan Najeriya zai samu nashi kaso wanda zai wahala wurin biya, kuma ba a baka ba. Ba wani aiki da za a nuna inda an ka kashe waɗannan kuɗin. To suna ina? Suna can ga muƙarraban mai gida sun kwashe. Suna gina makarantun ne da jami'o'i. Shi yasa ka ga abadan ba za a daidaita da ASUU ba. Yanzu ka diba bayan duk abin da an kai ASUU yi wajen wata 7 zuwa 8 jami'o'i na rufe ko? An ka lallashe su, an ka yi yarjejeniya, sun ka koma aiki. Don gwamnati ta nuna musu ita fa ba daɗi ta jiya koma wasu ba. Wata na ƙare sai an ka basu rabin albashi. Daga cikin yarjejeniya an ka ce za a biya su albashin watannin da sun ka wuce. To yanzu ba yanzu wanda an ka ba rabin albashi an ka ce ai 15 ga wata kun ka fara aiki, don haka rabin wata kun ka yi aiki. Kaga yan daidai da wannan watan da sun ka koma ba a biya su, an ka ba su rabi. To idan sun isa su yi magana sauran watannin 7 da na gabata. Don kusancewa su gwamnati ba sun suka daidaita ba. Don ba su da ɗa cikin sun gina jami'o'insu. Suna da jami'o'insu waɗanda ‘yan an ka buɗe waɗannan wa zai patronizing ɗin jami'o'insu? Babu. Don haka su ba su ƙi a ci gaba da yajin aiki ba. Don lokacin nan masu zuciya irin su Bello ya sai su cire ‘ya'yansu kai can makarantun nan su mu biya kuɗi, kaga sai a kashe wa'annan na gwamnati. Akwai cin amana da ya wuce wannan? To kuma Buhari ga bidiyon nan na yawo, Buhari yana suka gwamnatin da ta gabace shi wani yajin aiki da an kai na wata 4. Ya ce duk gwamnatin da abin ga ta san aikin da take ba za ta ƙyale har wata 4 ana yajin aiki ba. To shi yanzu gashi an yi wata 8, 4 sau 4, kuma bai dame shi ba. Shi abin da ya dame kawai ya shiga jirgi, ya tafi Ingila, ya tafi Amerika, ya tafi ina, ya tafi ina, zallan zallan, bai saye bai sayarwa. Shi yasa yara sun ka ce baba mayan jirgi. Yau yana kwanaki baya ne ya dawo gobe ka ja koma fita. Kuma ga Najeriya ga talauci na guga duwa mu suna muna batun mutuwa, shi wannan bai dame shi ba. Tunda da kakkalle huska ce kasan sun ka ce yau sarkin noma ake ce mai ko? Kasan yayi noma an kai ga kaka. Na ba yara dariya. Shi yasa yake babaki wai dan Najeriya ce yana jin yunwa. Don mi ba ku za ku yi noma? Da mi za mu noman? Da mi? Mun kashe mun kare itacen mu wurin dahuwar ƙaho. Mun kashe kuɗin mu don ka kai. Ba mu samu wasu ba, ba a biya mu kuɗin da muka kashe ba. Da mi za mu noma? To Allah ya shirya da mu.